A yayin da ake shiga rana ta uku da al'ummar Najeriya ke ci gaba da gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa, a yanzu haka dai za a ce zanga-zangar na ci gaba da zafafa a babban birnin tarayyar Abuja. Masu zanga-zangar sun fara kira da gwamnatin tarayya, inda suke cewa muna son gwamnatin da za ta yi wa jama'a aiki ba kawai ta mulke su ba. A cewar waɗannan masu zanga-zanga, dubban jama'a na ci gaba da yin zanga-zanga a kan tituna a Najeriya. A Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, masu zanga-zangar sun yi ta rera waƙoƙi yayin da suke gujewa barkonon tsohuwa da 'yan sanda suke harba musu. A ranar Alhamis ne dai 'yan Najeriya suka fara fitowa kan tituna suna neman sauya wasu manufofin gwamnatin ƙasar, ciki har da cire tallafin man fetur da aka yi shekarar da ta gabata. Zanga-zangar ta gama da za a yi tsawon kwanaki 10 an yi ta a babban birnin tarayyar Najeriya da yawa, duk da arangamar da aka yi da jami'an tsaro a wasu wurare. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, Wisdom Chimunya, mazaunin birnin Abuja ne, ya ce mun cancanci mu ci moriyar albarkatun da muke da su a ƙasarmu. Muna da albarkatun ma'adanai, muna da albarkatun ƙasa, muna da albarkaci, amma jama'a da abubuwa da yawa. Muna son gwamnatin da za ta yi wa jama'a aiki ba kawai ta mulke su ba. Ya kamata shugaban ƙasa ya biya buƙatun jama'a, abin da yake yi ya isa haka, a cewar shi. A lokacin bikin rantsar da shi a watan Mayu, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur. Ba a daɗe da hakan ba, shugaban ya kuma ɗauki matakin barin naira ta nemi wa kanta ƙarfi, ta nema wa kanta daraja. Bayan haka hukumomin ƙasar suka kuma ƙara kuɗin wutar lantarki da fiye da kaso 200. Masu zanga-zangar sun ce waɗannan manufofin sun sanya rayuwar yau da kullum zama da wahala. Da take mai da martani, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta yi amfani da barkonon tsohuwa ne don wargaza masu zanga-zangar. Bennett Igwe shine kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayyar, ya ce kotu ta ba da umarnin ne domin hana duk abin da zai kawo cikas ga al'amuran yau da kullum a kewayen birnin. Ba umarni ba ne umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda ba ne, umarnin kowa ba umarnin kowa ba ne, umarnin kotu ne, a cewar ta. Kafofin yada labaran ƙasar dai sun ce an kashe mutane uku a faɗin ƙasar yayin zanga-zangar. Kazalika hukumomi a jihohin Borno da Kano sun sanya dokar hana fita a ranar Juma'a domin shawo kan tarzomar da aka yi a lokacin zanga-zangar. A watan da ya gabata, 'yan majalisar dokokin Najeriya sun yi alkawarin ba da rabin albashinsu har tsawon wata 6 ga 'yan ƙasar. Sannan hukumomin sun sassauta haraji kan wasu kayayyakin abinci da suka hada da alkama don rage farashinsu. A ranar Litinin, Najeriya ta rattaba hannu akan sabon mafi ƙarancin albashi, sai dai masu zanga-zangar sun ce waɗannan matakan ba su wadatar da su ba, sun kuma sha alwashin mamaye tituna har sai an dawo da tallafin man fetur, lamarin da shi Bola Ahmed Tinubu ya ce ko 'yan Najeriya za su kare da yin zanga-zanga ba zai dawo da wannan tallafi da ya cire ba.